Ok, to alhamdulillah. Bayan mun yi creating ɗin folder, kamar yadda kuke gani, na zo nan na ce open folder, sai na yi clicking ɗin folder ɗin nan, sai na ce select folder. Ya bani dama na yi select ɗin folder ɗin da zai bani dama duk aikin da zan yi, duk kayan da zan yi saving za a zo na gurin. So haka yanzu zan yi organizing ɗin files, zan yi organizing domin in za ka yi aiki wanda ya ƙunshi akwai abin da ya shafi hotuna, akwai abin da ya shafi videos, akwai abin da ya shafi ko da irin abubuwan da suka shafi CSS da irin su JavaScript da sauransu, to ana buƙatar kai organizing ɗin files ɗinka by folders. Na farko zan zo cikin nan gurin, sai in clicking ɗin wannan, in ce new folder. Maybe zan iya bata suna assets. Assets, wannan shine inda ake professional arrangement. Assets, a cikin assets ɗin nan zan yi clicking in ce ina son CSS. Zan sake clicking ɗin jikin assets ɗin nan, in ce ina buƙatan JavaScript. In sake clicking ɗin assets ɗin nan, in ce ina son images, ko img ko images, ba wanda sunan da ba a sawa. In sa enter. Waɗannan shine inda zan yi organizing ɗin files ɗin da nake so su zauna a cikin shi. To yanda first abin da zan zo in nema shine zan yi clicking ɗin waje nan, yanda ban yi clicking ko ɗaya daga cikin su ba, sai yi clicking nan in ce ina son index.html. Zan dawo cikin wannan CSS ina, zan ce ina buƙatar file mai suna misali style.css, domin in gaya mai cewa file ɗin da nake so amfani da shi CSS. So da haka abu na farko, na riga na shigo nan. So abu na farko da za mu fara yi, me muke so za mu yi ne? Ga abin da muke so za mu yi creating. Za mu yi creating something like this. Za mu yi creating ɗin website ne da ya ƙunshi HTML da CSS da Java a jikin shi. Java yana taimakon mu gurin abin da ya shafi animation da waɗannan abubuwan. Sannan it's just landing page muke ce bai. Landing page is just a single page wanda ya ƙunshi kusan komai da komai da ke cikin site ɗin naka. Single page ne wanda komai ka taɓa zai yi scrolling zuwa gurin shi. To yanzu za mu fara yin amfani da farko, me za mu yi? Za mu yi creating ɗin skeletal ɗin site ɗin namu ne. So da haka muna tare da Emmet ta hanyar amfani da Visual Code, VS Code. Zan danna Shift da Alt 1, Shift da 1 shine zai bani wannan exclamation mark ɗin nan. Kun ka zuwa ga ce mana Emmet abbreviation, zan sa enter. In na sa enter, so da haka gashi ya creating ɗin skeletal ɗin da nake buƙata na HTML ɗina. Zan zo in canza mai wannan, in ce mai MDC Agritech. Then the next abin da zan yi, sai in zo in ce ina son in yi linking ɗin wancan CSS page ina da wannan, domin ba zan yi internal CSS ba, ba zan yi internal CSS ba, zan yi external CSS. External CSS shine ka yi CSS ɗin da in kana da HTML file ko guda nawa ne, za ka iya linking ɗinsu tare su yi aiki, ba za ka dinga yin su a cikin document ɗinka ba ne. In ka yi CSS a cikin document ɗinka, to a wannan document ɗin kawai zai aiki. Amma idan ka yi file ɗin CSS, za ka iya linking ɗin shi da kowane irin CSS da kake so. Za ka yanzu za mu zo mu danna mu ce style. In muka ce style, kun ga ya ƙara ce mana MS abbreviation. Zan danna tab ko in danna enter. Zan ce mai link don ina son yi na ciki ne link. Kun ga akwai link mai CSS, zan danna shi. Yanzu gashi ya ce min yana buƙatan style.css. To matsalan shi ne wannan style.css, muna da wannan file ɗin, abin da yake expecting ya ga file mai suna css style.css a cikin nan gurin, kuma kowa ya gani babu. Da HTML ɗin da muke da shi kawai, sai mene? Folder mai suna assets. So da haka babu wannan file ɗin. A ina yake? Sai mun buɗe cikin assets, sannan mu buɗe cikin mene? CSS, sannan mu gan shi. Saboda haka yanzu dole sai mun sa haka. Farko me za mu fara sa? Za mu sa assets, sai mu sa CSS. Saboda haka yanzu gashi, sai mu zaɓi Sai mu rubuta style.css. Saboda haka yanzu suna da alaƙa, yanzu they are linked. Abu na farko kenan da ya kamata mu. Then abu na gaba da zamu yi, bari rufe wannan tun da na riga na gama da shi. Abu na gaba da yake da mahimmanci da zamu yi shine yana za mu ƙirƙiri su body ɗinmu da abubuwan da suka shafi site ɗinmu. To yanzu za mu shigo cikin body. Akwai a lot of abubuwan da na yi skipping a nan gurin wanda zai ci mana lokaci gurin yin su. Misali, kamar abin da ya shafi creating ɗin fonts ɗin da muke so a ɗauko mana font daga Google Font da sauransu. Yanzu za mu yi amfani da shi ba. To abu da farko shine muna buƙatar mu creating ɗin header. Zan danna Control da forward slash, Control da forward slash, Control da forward slash. Zan ce nan shi za mu sa header. Muna buƙatar header a nan. Then a jikin header ɗinmu sai mu zo mu ce muna buƙatar mu creating ɗin container mai suna header. Wannan muna amfani da HTML5, wato CSS, HTML tags na HTML5. So haka za mu ce mai kuma dot header. Wannan header dot header ɗin da na ce muna buƙatan a ba mu div mai suna header, sannan muna son style sheet ɗin shi ya zama header. Saboda haka zan danna tab. Saboda haka idan kun duba za ku ga muna da suna header, muna da class mai suna header. Under header ɗin za mu ce muna buƙatan container. A cikin container ɗin kuma muna buƙatan header container. Saboda haka zan sa dot, sai in ce container, container, sai in sa dot kuma again, sai in sa header underscore underscore container. Wannan dot ɗin da na sa na farko, in ka duba lokacin za mu sa header ba mu sa dot ba, domin mu gaya mai cewa wannan CSS markup ne, HTML markup ne. Amma yanzu da muka zo sa container, mun sa dot container domin mu nuna mai cewa division muke so, div. So haka yanzu idan na sa tab, kun ga abin da ya faru. Ya sa min div, ya sa min class, ya ce min container, sannan ya ba da space, ya sa header underscore underscore container. So haka mun zaɓi container da muke so. Then abu na gaba shine muna buƙatar a. Wannan a ɗin tana nufin anchor. Ita wannan a ɗin sai mu ce mata ita kuma muna son dot logo. Me muka zo muka saka? Mun ce muna buƙatar href. Wannan anchor href yana buƙatar za mu yi linking, wato muna buƙatar mu zo mu saka abin da zai ba mu dama mu link in an yi clicking ɗin shi, hyperlink kenan muka san an yi clicking ɗin shi ya kai mu inda muke so. So haka za mu sa hashtag a nan gurin. Wannan hashtag ɗin da muka saka yana nuna cewa zai tsaya a cikin wannan page ɗin ne, ba wai za mu kai shi wani guri ba ne. So haka mun ba shi suna kuma logo. The next abin da za mu zo mu shine muna buƙatan mu zo mu creating ɗin image. A cikin shi wannan ɗin za mu yi creating ɗin image. Ya za mu? Za mu sa img ne. Idan muka sa img, sai mu zo mu sa, mu danna tab. Kaga yanzu ya ce wannan img. Wannan img ɗin yana maganin cewa za mu sa image. Image ɗinmu muna buƙatar mu sa logo ɗinmu da kuma alternative text. So haka yanzu zan shiga in je in kwaso images ɗin da zan yi amfani da su. Zan buɗe cikin nan, zan shigo cikin images, zan yi pin waɗansu hotuna ne guda uku. Ga su, ina da hero, ina da jury, ina da logo. Na saka su a cikin asset. Asset kuma image yana akwai image a cikin asset, sannan ga waɗannan files ɗin namu. So haka yanzu zan kira wannan image ɗin. Ya za in kira shi? Zan fara kiran asset ne. In na kira asset, sai in kira img folder ɗina, dan sai in kira shi wannan logo ɗin nawa da wannan.
Zan zo kuma in yi clicking ɗin, zan zo in yi clicking ɗin nan alt ɗin, sai in bashi suna, in ce sunan shi MDC Agritech. Shi yasa a ƙa'ida ana son kafin kai design ɗin website ɗinka ya zama duk abubuwan da za ka yi amfani da su, hotunan ka, audio ɗinka, video ɗinka, ya zama duk suna kusa. Ba wai sai kana cikin ka dinga tunanin me za ka saka ba, me za ka saka a ciki. To yanzu mun riga mun gama da image. Saboda haka yanzu me abin da ya kamata mu preview mu ga me muke yi. Saboda haka zan zo jikin nan, sai in yi clicking ɗin wannan live. Na clicking ɗin live, gashi kun ga abin da muka saka. Mun saka logo na shi ASM Agritech and General Merchandise Limited, mun saka shi. Wannan ya nuna mana cewa abin da muke yi ya fara yi, sai dai akwai abin da ya yi missing, shine style sheet, style ɗinmu ya yi missing. So haka yanzu za mu dawo ƙarƙashin wannan ƙarshen shi wannan image a cikin dai anchor ɗin, sai mu saka abin da ake ce ma span. Shi wannan span ɗin za mu sa mai class mai suna logo, mu sa mai underscore underscore text, mu sa tab. Kun ga span class logo underscore underscore, sai mu ce bari mu yi amfani da sunan logo ɗin ASM Agritech. Wannan abin da muka yi, mun haɗa link, wato za a iya clicking ɗin wannan Agritech ɗin nan, za kuma iya clicking ɗin logo ɗin nan, dukkansu suna cikin header ɗinmu ne. To yanzu the next abin da za mu zo mu, sai mu zo mu creating ɗin navigation ƙasan shi. Navigation, za mu danna nav, mu rubuta nav, sai mu sa class.nav. Wancan na farko HTML tag ne, na biyu kuma class ne. Then sai mu ce muna buƙatan UL, sai mu sa mai dot nav underscore underscore list, mu sa tab. Wannan ya taimaka mana wurin creating ɗin UL, that is unordered list, list mai bullets. Ya taimaka mana wurin creating ɗin shi, amma mun ba shi suna, mun ce sunan shi nav list. So da haka next sai mu zo mu ce muna buƙatar li, sai mu ce sunan shi nav item, nav item, wanda zai ba mu dama mu saka abin da za mu. So da haka sai mu zo mu ce muna buƙatar a dot nav link nav underscore underscore link. Wannan shi kuma za mu ga mai sunan shi hash home. Shi a wannan href ɗinmu muna buƙatar shi mu ba shi suna home. Me yasa muke buƙatar mu ba shi suna home? Domin na gaya muku cewa landing page zabi. Wannan landing page ɗin nan da muke yi zai taimaka mana ne wurin creating ɗin single page, amma a cikin shi an yanka shi section by section. Duk wanda ka clicking zai kai ka wannan section ɗin. Zaka me suna abin da za mu sa mai? Za mu sa mai suna home. Wannan shine abin da muke buƙata a nan gurin. Saboda haka za mu kwafa. Na sa Control C, zan sa Control V. Gashi ya bamu na biyu. Ina bukatan guda biyar ne, uku, huɗu, biyar. Saboda haka yanzu na biyun shi za mu canza mu wannan suna, mu ce sunan shi about. Nan ma mu zo mu canza link ɗin. Shi sunan shi about ko? Sai na ukun mu ce sunan shi services. Idan kuka duba, bana goge wannan hashtag ɗin a jikin a href ɗin. Shi ma nan mu ce sunan shi services. Sai wannan mu zo mu ce sunan shi brand.
Nan ma mu ce sunan shi brand. Sai wannan na ƙarshe mu ce sunan shi jewelry. Nan kuma mu ce sunan shi. Wannan shine navigation ɗinmu. Saboda haka za mu je mu duba, kun ga abin da muka yi. Mun sa hoto, mun saka ASM Agritech, sannan mun zo mun saka link ɗinmu na home, about, services, brand da sauransu. Next abin da za mu zo mi a ƙasan shi wannan navigation ɗin nan, za mu zo mu creating ɗin division, mu sa mai suna mobile toggle. Me yasa muke buƙatar mobile toggle? Muna buƙatar mobile toggle ne saboda in an buɗe site ɗin a ƙaramar waya, ba ma son ya nuna mana waɗannan menu ɗin. Muna son ya ɓoye mana waɗannan menu ɗin, amma ya nuna mana wani ɗan abin da ake ce mai hamburger, wanda in kai clicking ɗin shi kuma zai buɗa maka menu. Ina tunanin duka muna ganin irin wannan abu a cikin website ko? So da haka yanzu za mu creating ɗin abin da zai riƙe mana shi. So da haka za mu sa mai dot mobile toggle dash toggle. Kun ga ku da gani an san wannan division ne. Kun san na ga muku duk wanda ka fara da dot zai baka division. Sai mu ce to a cikin shi muna buƙatan i, sai mu sa dot, sai mu ce mai fa dash solid dot fa dash bars. Shikenan, wannan shine kai abin da za mu yi. Ba za mu sa komai ba, ba abin da za a rubuta, ba ka sa komai, domin wannan kana ƙoƙarin gaya mai cewa ya shiga cikin font ɗinka da kake da su. Akwai wani font da ka ɗauko shi daga Google, yana da symbols ne, ya nemo solid, ya nemo kuma bars, ya sa maka. Saboda haka yanzu muna buƙatan mu yi ƙari a saman site ɗinmu in muna son abin da muke so ya fito. Saboda haka za mu koma nan sama. Farko muna buƙatan mu saka link. Link ɗin da muke so mu saka irin wancan na CSS ne da muka saka. Za mu saka link mai CSS. To a wannan link ɗin mai CSS da muke so za mu saka rel ɗinmu, za mu gaya mai cewa pre-connect muke so. Maimakon mu ce mai muna son ya sa mana style, sai mu ce pre-connect. Na farko sai link ɗinmu, maimakon mu ce muna buƙatar style kai tsaye, sai mu ce mai a'a, muna buƙatar ka shiga HTTPS. In ka ga an sa HTTPS kenan za a tsallaka internet. Muna buƙatar ka shiga fonts.google APIs.com. Abu na farko kenan da muka ce muna so in ya tashi ya fara shiga cikin website ɗin Google. To yanzu kuma sai mu gaya mai muke son ya ɗauko mana a cikin site ɗin Google ɗin. Sai mu ƙara sa the same abin da muka sa, mu sa link mai rel, sai mu ƙara ce mai pre-connect. Shi ma sai mu ƙara gaya mai cewa muna son ka shiga HTTPS, mu sa colon, sai mu ƙara ce mai shiga cikin fonts.google APIs. Maimakon mu ce Google, sai mu ce gstatic gstatics.com. A gaban shi sai mu ce muna buƙatan cross, gashi nan shi muke buƙata, cross engine shi ne abin da muke buƙata. To yanzu nan gurin waɗannan mun yi creating ɗin connection ne, application ɗinmu in ya ji internet ya samu connection da waɗannan sites ɗin guda biyu. Next, Sai mu faɗa mai to ga abin da muke so ya ɗauko mana. Za mu ce muna buƙatar link. Link this time around za mu ce ba wai muna buƙatar CSS ba ne a nan. Muna buƙatar ya ɗauko mana font mai suna Inter. Ya ɗauko mana wani font mai suna Inter. So da haka yanzu ya za mu shiga site ɗin Google Font, ko mu ce Inter Font. Ba internet akan kwamfutan nan. Gashi font na Google, za mu yi clicking, ya shigo da mu cikin shi. Yawa, gashi nan ya buɗe mana shi. So da haka sai mu ce got font, abin da za mu ce kenan. Idan muka shigo cikin shi, za mu iya cewa muna buƙatar code. Bari rage girman shi don ku ga abin da yake faruwa. Zan ce ba ni code ɗin shi. Idan kuka duba, za ku ga wannan abin da muka nema na farko ɗin nan, kun gan shi. So da haka ba sai ka sha wahalar rubuta ba, za ka yi clicking ɗin nan gurin ne kawai sai ka kwashi. Amma na ga ya haɗa min da wani Amiri font, kuma ba shi nake nema ba, Inter kawai nake nema. Yawa, gashi nan. Sai in kwafe shi. In na kwafe shi, zan zo gurin nan kawai sai in yi paste. So da haka zan cire waɗannan duka, zan yi paste. So da haka gashi ya shigo min da wannan font ɗin gabaki ɗaya. So da haka yanzu font ɗin site ɗin nan nawa ba zai amfani da wancan tsarin da na yi amfani da shi ba. Sannan ina buƙatar wani font da ake cewa Font Awesome. Shi wannan Font Awesome ɗin nan da nake buƙata, font ne da zai bani dama in yi amfani da symbols, in yi amfani da images, in yi amfani da icons a cikin site ɗina. So da haka ina buƙatar in je in ɗauko abin da ake cewa Font Awesome. So da haka zan shiga cikin nan, shi ma rubuta Font Awesome. Zan yi clicking ɗin shi. Kun ga shi ma gashi ya bani dama. Zan yi clicking. In ne clicking, zan nemo irin icons ɗin da nake so, wanda ba wai zan je in nemo bane, a kawai zan ce ma computer site ɗin ya ɗauko mun wannan font ɗin ne. Shi duk abin da na kira shi ne dalilin da yasa muka kira wannan FA ɗin nan dot bars ɗin nan, wanda kuma zai bamu image ɗin da muke buƙata. Saboda haka muna buƙatan icons da icons ɗin da kake buƙata in ka nema. Bari ku gani me yasa me na wannan whiteboard ɗin nan. Misali, mu ce muna buƙatan bars, in sa enter. Kun gan su, kun ga bars ko? Ba gani ba? Ga bars, kun ga irin abin da muke so. To wannan ana kiran suna a web design, ana kiran suna, me yake sunan shi? Hamburger. Hamburger. Zaka ji wani wanda suke yin abubuwan kwamfuta, saboda wasan sunan, zaka ji cewa ka danna abu mai dot dot ɗin nan guda uku ko mai layi guda uku. A'a, sunan shi hamburger. So haka in kai clicking din wannan hamburger din, gashi zaka iya cewa kun gani? Ba gani ba? Ko ba gani ba? Kun gani, ya ba mu i, ya ba mu class fa solid, fa mene bars. Wannan shine muka ɗauko. Idan muka ce muna buƙata, za mu iya ɗaukan code ɗin mu copying ɗin shi. In muna buƙatar na SVG ne, ko na SVG, ko na React, ko na other services, duk wanda kake so zaka iya kwafan shi. Na HTML gashi nan, shi muke amfani da shi. Accessibility kuma ya baka dama ka san da ka accessing ɗin. Saboda haka muna buƙatan, sorry, Muna buƙatar mu ɗauko CND ɗin file ɗin shi mai pasting. Ban san me yasa yake duk su ne waɗannan. Duk wanda ka yi amfani da shi a nan gurin zai gaya maka za ka yi amfani da shi. So haka yanzu muna buƙatar mu ɗauko, mu shiga documentation, mu shiga API, ina so in ga abin da nake, akwai abin da nake son nuna muku ne za mu ɗauke shi web. Ya akwai abin da nake son ɗauka, bai dai nuna mun ba ne, sai inda yake ba. Na manta inda muke zuwa mu ɗauko shi. Zai ɓata mun lokaci. Font Awesome CD NG link. Aha. Yana cikin library ne. Saboda haka wannan za mu kwafa, wannan shi za mu kwafa, za mu kwafi link ɗin, sai mu zo mu pasting ɗin shi a cikin software ɗinmu shi ma. Mu pasting. Kawai abin da mu zo mu ce mai kenan, kawai abin da za mu pasting kenan. To shine zai ba mu dama duk abin da muka saka ya aiki. Saboda haka yanzu idan muka zo jikin site ɗinmu, gashi ya zo. Mun gan shi ko? Gashi ya zo yanda za a yi ya zo kenan. Yanzu mun riga mun gama da abin da ya shafi fonts da abin da ya shafi wannan site ɗinmu, amma da site ɗinmu bai san font ɗin za mu yi amfani da shi ba dai, amma dai mun riga mun shigo da cewa muna son za mu yi amfani da Inter ne, amma a gurin style sheet ɗin mu riga mun sa Inter ɗin ba, mun dai sa shi ne kawai saboda mu san cewa ga abin da za mu yi, mun riga mun gama. Saboda haka yanzu mu ci gaba da creating ɗin shi markup ɗinmu. Next abin da mu zo, sai mu zo mu fara creating ɗin section. Wancan abin da gaba ɗaya da mun yi, wancan abin da mun yi gaba ɗayan shi, mun yi abin da ya shafi header ne, saman site ɗinmu shine wannan. Mun yi wannan saman ne gaba ki ɗaya. Wani zai ce, "Malam, to ka ce an yi sama gaba ɗaya." Eh, yanda ya gan shi haka ɗin nan mai kyau haka da sauransu, abin da ya sa shi ya kyau CSS ne ya sa shi ya kyau, amma dai haka aka yi shi a skeletal ɗin shi, amma markup ɗin shi da aka yi shi an yi amfani da shi ne aka yi shi a haka. Saboda haka next abin da mu zo mu yi, za mu zo mu yi wannan section ɗin. Ana kiran wannan section ɗin da suna hero. An kira site ɗin hero. Muna buƙatar za mu saka wannan hoto. In muka saka wannan hoto, za kuma mu zo mu saka wannan rubutun, mu saka wannan rubutun, mu zo mu saka button ɗin nan namu, mu zo mu saka shi ma wannan button ɗin namu, kafin mu zo mu sake yi. To site ɗin ka duba za ku ga farko muna da home, sai about. Kalla about, in na sa about zai buɗe mana nan gurin, daga nan zuwa nan gurin shine about ɗin. Another section, sai core value, shi ma another section. In ka duba za ga muna da abin da ya shafi ASM tech menene a ƙarƙashin shi wannan, sai kuma muna da value, sai muna da brand, sai muna da jewelries. Ina fatan mun gane wannan abubuwan da muke da su. To dole mu site mu section section. Muna da section farko, muna da dame ne, muna da dawo. In muka click din home, ya dawo da mu saman home, wanda muna da section na hero, sannan muna da section na about.
Ƙarƙashin about kuma, in ka shiga cikin core, za a ga akwai na biyu. Saboda haka yanzu muna da guda uku, muna da ɗaya, biyu, uku, sai huɗu, biyar, shida. Saboda haka site ɗinmu dole ya zama yana da section shida, har da wannan footer ɗin ya zama yana da section guda bakwai site ɗinka, in kana son ka yi exactly abin da muka yi. Saboda haka mu dawo da site ɗinmu, sai mu zo mu ce muna buƙatan, na danna Control da forward slash dan ya bani, sai in ce muna da hero section. Ina rubuta waɗannan abubuwan ne domin in iya gane a ina nake. Sai in ce ina buƙatan section. Wannan section da na rubuta, kun san cewa HTML div ne. Sai in zo in sa hashtag. Wannan hashtag ɗin sa ina son bashi ID. In na sa hashtag ID zan bashi, sai in ce sunan shi home. Sai kuma in zo in sa dot dan bashi class, in ce mai sunan shi hero. So haka idan na sa enter ko na sa dash, kun gani ya ce min ina da section. Wannan section an bashi ID mai suna home, sannan an bashi class mai suna hero. Sa enter, sai in zo in creating din class mai suna hero overlay dot hero underscore underscore overlay. Wannan overlay din ba abin da za mu saka mai a cikin shi. Shi za mu yi amfani da ilimin CSS ne da ilimin Java domin za mu rage ma abin da muka da sa mai na image, za mu rage mai density. So da haka sai mu dan sa mai background a jikin shi. Mun riga mun gama da shi. Next abin da mu zo mu, sai mu zo mu ce muna buƙatan hero content container, hero underscore underscore content, sai mu sa dot, sai mu zo mu sa container. Kenan muna da div guda ɗaya amma da CSS guda biyu a cikin shi. Ɗaya sunan shi hero content, ɗaya kuma sunan shi hero container. Za mu sa enter. Dan yanzu next abin da mu zo mu, sai mu zo mu ce muna buƙatan h1. Bari in cire internet ɗin nan don bana son surutu. Zai dinga nema ya dinga cewa zai mun da kanshi. H1 ɗin nan da muke buƙata, muna buƙatan class mai suna hero underscore underscore title, kuma muna buƙatan mu ce mai fade off. Wato za mu ƙara wani class mai suna fade up, mu sa enter. A cikin shi sai mu ce innovating agriculture, mu sa br, that is break, sai mu ce empowering Nigeria, empowering Nigeria, mu sa dot. Wannan shine abin da mu saka a cikin wannan heading din namu. Sai mu sauko ƙasan shi, ƙasan h1 ɗinmu, sai mu zo mu ce muna son mu sa paragraph. A paragraph ɗinmu muna son mu sa class mai suna hero subtitle underscore underscore subtitle, sai mu sa shi ma dot fade up, sai mu sa dot delay one. Wato duk inda nake so in sa class in yi embedding ɗinsu wuri ɗaya, zan yi amfani da dot tsakaninsu. Kun ga wannan p shi HTML tag ne, hero class, sai kuma fade up class, sai kuma delay class. Gashi zan zo in sa transforming production, straightening food systems, sai and creating wealth Through sustainable innovation. Innovation. Wannan shine abin da za mu rubuta. Then a ƙarshe za mu yi amfani da class na hero, hero action, hero underscore underscore action dot fade up dot delay 2. To a cikin shi kuma shi ne za mu saka button ɗin, primary buttons ɗinmu na abin da ya shafi discover mu da kuma contact us. So da haka za mu fara da A, mu sa A dot, sai mu ce mai muna buƙatan btn dot btn dash dash primary, primary, sai mu ce mai discover more. Sai mu ƙara wani a ɗin. A mun manta ba mu sa mai ID ba, mu ce contact sunan shi dot btn dot btn dash dash outline. Sai mu ce sunan shi contact us. Okay. Wannan about. Shi sunan shi discover mu. Wannan shi kuma contact us. To mun riga mun gama da wannan section ɗin, saboda haka idan muka je muka duba abin da muka yi, kun gani ga abin da muka yi. Mun zo mun sa innovation, innovating, wannan ma na yi kuskure ko? Na ƙara I, innovating agriculture, empowering Nigeria, transforming production, strengthening food system and creating wealth through sustainable innovation. Sai ga discover mu da kuma mene contact us. Ina ne aka kuskure? Ina ne? Nan ko? Okay. Akwai ma kalmar true da na gani. So yanzu mun riga mun gama da wannan abin da ya shafi. Next sai mu zo mu yi abin da ya shafi about us. To haka za mu yi maintaining ɗin kowane section, za mu yi maintaining, ya danganta da wani irin kaya ne muke so mu saka a cikin shi. Ya danganta da wani irin kaya kake so ka saka a cikin shi. Muna da damar za mu iya zuwa yanzu mu zo mu fara yin sauran fejikan, amma mu daure mu gama yin skeletal ɗin. In mun gama skeletal ɗin shi kuma sai mu zo mu apply ɗin CSS ɗin da JavaScript ɗin da zai taimaka site ɗin ya kyau ɗin. Ina fata an gane. Yanzu mun riga mun gama da wannan. Zaka next section ɗin za mu shiga control da forward slash sai ya zama about section.
Zan sa control da enter don ya shigo min, ba sai na yi amfani da cursor na je can ƙarshe ba. In ka sa control enter, duk line da ya gama ka sa control enter, zai tsallake duka HTML tag ɗin da kuma ya maka space a ƙasa, ka ci gaba da abin da aka yi. Haka muna buƙatar mu sa section, muna buƙatar ID, yanzu za mu sa hashtag, sai mu bashi suna hashtag, mu ce sunan shi about, sai mu sa dot section about, section dot about. Me muka yi a nan gurin? Mun sa muna da section, section ɗin kuma yana da ID, ID ɗin sunan shi about. Sai kuma muna da class mai suna section, a cikin shi kuma mun ƙara da wani class mai suna about. So da haka za mu danna tab, so da gashi ya ba mu abin da muke so. Next, za mu ce muna buƙatar class mai suna container. A cikin shi muna buƙatar class mai suna about underscore underscore container, sa enter. Muna buƙatar class mai suna about content, about content. Sai kuma muna buƙatar fade right, fade right. Sai mu zo mu ɗan yi rubutu a cikin shi. Farko muna buƙatar span. Wannan span ɗin mu ce mai yana da class mai suna section. Wannan section ɗin underscore underscore tag, sai mu ce sunan shi who we are. Zan sa control enter don ya tsallako da ni ƙasa. Sai in ce ina buƙatan dot section underscore underscore title, sai in rubuta loading the way in. Ok, leading ne, leading the way in. Sai in sa br don ya sauke mun shi ƙasa, br, sai in ce agribusiness and tech. To wannan and ɗin nan da na rubuta, na yi hard coded ne da and. In kana website akwai symbols ɗin, da symbol ɗin da ake ce musu escape codes, wanda ake buƙatan ba wai za ka rubuta su kawai ba ne. Misali, wannan and ɗin zan sa am ampersand, wannan ɗin nan ampersand ɗin nan, and ampersand, shine yake representing ɗin wancan and ɗin da na sa. Bari in yi saving, in koma shafin ku gani. Kun ganta? Wannan haka ake so in zaka sa symbol, ka san sunan shi da code ɗin shi ka rubuta shi. Ba a son ka sa shi hard coded, dan in ka sa shi hard coded akwai inda ba zai iya yiwuwa ya sa maka shi yanda ake so ba. Wannan mun riga mun gama da shi. Wannan ya kamata a ce ya zama H2 ne, H2, kulle shi a nan gurin H2. To next abin da za mu zo mu yi a dai cikin shi, sai mu zo mu ce muna buƙatan class mai suna highlight box, highlight box dot dash box. Cikin wannan highlight box ɗin nan za mu rubuta, za mu yi paragraph. Cikin wannan paragraph ɗin za mu rubuta agritech general waye waye da sauransu. So haka zan kwaso shi, ba mu da lokacin za mu tsaya muna typing, da abin da za mu yi yana da yawa.
Za ga shi ASM Agritech and General Merchandise Limited is a forward looking company committed to transforming agricultural production and enabling profitable market access kai. Za ka mun riga mun gama da shi. Sai mu zo ƙasan nan gurin, shi ma mu zo mu ce muna son za mu sa wani paragraph, za mu yi wani paragraphing, shi ma mu rubuta. Saboda haka duk zan kwaso duka rubutun da muke buƙata in saka a jikin shi don ba mu da lokaci. Za ka ga abubuwan da muka rubuta. Mu rubuta "True innovation driving solution in a waye da sauransu, muka ƙara sa wani paragraph ɗin, muka ƙara sa wani paragraph ɗin. To a ƙarshe, kafin rufewa, sai mu zo mu ce muna buƙatan href ɗinmu. Sai mu ce muna buƙatan class mai suna btn dot btn dash dash secondary, that is secondary button kenan za mu yi amfani da shi. Sai kuma mu zo mu sa dot btn dot sm. Me za mu rubuta cikin shi? Za mu rubuta our story. Okay, sorry, za mu saka about us ko about kawai. Brand, #brand za mu saka, saboda muna son a yi clicking ɗin brand ya kai ka gurin. In kai clicking ya kai gurin brand. Za mu zo mu ci our story. Wannan duk yana ba mu dama ne mu creating ɗin markup ɗin da muke so za mu yi. Saboda haka muna buƙatar mu zo mu saka mai irin wannan symbol ɗin da muka saka na ɗazu. Mu ce i, muna buƙatan fa i dot fa dash arrow dot fa dash arrow right dash right. Wannan shine abin da muke buƙata. Mu yi saving, ga tarkacen rubutun da muka ƙara a ciki. Gashi kun gani. Ok, na riga na cire internet, shi yasa da yake bai sauke mana wancan arrow ɗin ba, shi yasa ba za mu iya ganin arrow ɗin ba. Bari mu sake buɗe internet ɗin. Next abin da mu yi, za mu zo mu saka after wannan dai, after wannan division ɗin, za mu zo mu saka about underscore underscore image dot fade right. Wannan left ne, ya fade left. Sai mu zo a cikin shi mu ce muna buƙatar mu sa image stock dot image stock. Image ɗin da muke son za mu ɗauko mu saka. Sai mu zo mu ce muna son mu saka image img. A ina za mu ɗauko shi? Za mu ɗauko shi a cikin img ɗinmu, a asset ne ko? Assets, img. Sai mu je mu ɗauko image ɗinmu mai suna hero.
A nan za mu yi CSS ɗinmu, mu yi shi style ɗin shi a cikin shi style. Cikin style ɗinmu za mu ce object fit. Object fit, in kun tuna shekaran jiya mun yi object fit, inda ya bamu dama hoton ka cika cikin abin da muke so mu sa. Object fit, sai mu ce cover, sai height ɗin shi 100%. 100%, 100% muke so. Wannan shine abin da za mu zo mu saka a ciki. Saboda haka idan mun koma can gurin, gashi ga abin da muka zo muka saka. Mun sa hoto, mun yi rubutu, mun yi rubutu. Haka za mu zo mu ta yi. Exactly abubuwan da muka yi su za mu sake maimaitawa akan abin da ya shafi company profile section ɗin shi da duk abin da muke so mu saka. Sako nan gurin shi ma gashi na saka company profile. Mun zo mun ce section class, section profile, background light. Sai muka zo muka creating ɗin class mai suna container, sai muka ce section header, muka sake sa wani class mai suna text center, sai muka yi spanning ɗin shi, muka ce section tag our splashy brand, sai muka zo muka sa wani h2 SM tech farm tech, sai muka zo muka yi wani locally made waye waye da sauransu. Wanda idan muka yi saving muka shiga cikin, kun ga abin da muka zo muka saka. Mun zo mun yi amfani da wannan, kun gan shi. I muka ce muna son F solid, muka ce muna son FA tractor. Wannan FA tractor, kun ga mun samu caterpillar a nan gurin. A nan gurin kuma mun ce muna son solid, muna son leaf. In ka duba za ku ga mun sami ganye a nan gurin. Idan ka duba a na ƙarshe, mun ce muna son handshake. In ka duba za ga hannu ne ya gaisa. Wannan shine abin da aka saka exactly yanda ka bi wancan tsarin. Ya za ka dinga yayyanka abubuwan ka, me kake so ka saka? Shi yasa nake gaya muku cewa duk sanda kake son zaka yi design ɗin website, kana buƙatar sai ka zauna ka zana shi. Ina son abu kaza ya zo guri kaza, ina son abu kaza ya zo guri kaza. Sai ka zo kai skeletal ɗin. In ka zo kai skeletal kamar yadda muke skeletal a nan gurin, in gama skeletal ɗin, sai ka zo daga baya ka ci gaba da abubuwan za a ƙara. Next abin da mu sai mu zo mu core value. Shi ma exactly yanda aka yi shi kenan. Core value gashi, core value da muka zo shi ma in ka duba ga mun yi section ne, muka sa mai suna services, muka sa mai section, muka ce mai value, muka yi creating din container, muka zo muka ce our principles, then our course. Sai muka zo a cikin nan gurin gaba ɗaya babu inda muka yi amfani da waɗannan icons ɗin nan, duka rubutu ne muka zo muka saka. In mun koma nan gurin, kun gani gashi core values ɗin mu. To yanzu misali in muka zo muka clicking ɗin wannan about, ko wannan services, ko wannan brand, ko wannan, babu wanda zai zo, domin cikin su babu wanda muka kulla alaka tsakaninmu da shi. Sai mu zo brand da jewelry, duka mu gama su, mu saka su. Mu yi saving, gashi. Saboda haka yanzu me ya rage mana? Abin da ya rage mana shine mu yi footer. Wannan footer ɗin shine zai nuna mana gaba ɗaya abubuwan da muke buƙatar mu saka a ƙasan site ɗinmu. Ya muka yi footer ɗin? Mun yi creating ɗin HTML5 semantic mai suna footer, muka ba shi suna class, muka ce footer. Muka creating ɗin container, footer container, footer column, muka ce footer brand, Sannan muka faɗi inda image ɗin yake, asset logo ba a cikin nan yake ba, yana img ne. Asset img, muka ce logo. Sai muka ce muna da division, muka sa mai, muna da quick link, sannan muna da footer contact, sannan muna da footer button. Wannan shine abin da muka zo muka saka. Wannan shine markup ɗinmu gaba ɗaya da muka yi na design da muka so. Zaka bari yi refreshing da bana buƙatar refreshing. Idan muka duba, za mu ga shi tun daga sama muna da header ɗinmu, muna da sunan wannan. So haka muna expecting site ɗin nan ya zama exactly kamar yadda wannan site ɗin yake. Duk abin da yake cikin wannan site ɗin yana cikin wannan, komai da komai, babu abin da aka rage, komai exactly ɗaya ne. Me ya bambanta shi? Abin da ya bambanta shi, rashin CSS da JavaScript ɗin da zai ba mu dama. Kun ka duba, za ku dinga ji muna ce wani ya fading left, wani ya fading right, wani ya fading off, wani delay 1, wani delay 2. Waɗannan CSS da JavaScript su ne abin da za su zo su yi determining menene zamu. So haka idan Allah ya kai mu gobe, za mu yi dealing da CSS ɗin ne daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Dan mun riga mun gama da design ɗin mu gabaki ɗaya, yanzu abin da ya rage mana CSS. I hope mun yi refreshing ɗin abubuwan da muka yi a baya, ko mun ƙara ma da waɗansu abubuwa da bai bayan Allah ya kai mu gobe za mu ɗaura daga inda muka tsaya.